Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV, danna subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.
Ya ɗauke ta, bai dire ta ko ina ba sai ɗakinta. Akan gado ya sauke ta yana wasa da ita kafin ta yi yunƙurin hana shi, kawai ta ji ya fara aikin shi, inda ta dinga kuka tana ture shi, amma bai bar ta ba sai da ya kai aya inda ya ji ya samu gamsuwa, ya sauko daga kanta ya bar ta. Allah ya isa, Allah ya isa, kusanta ta da kai mugu kawai. Ni wallahi ban yafe ba, azzalumi, azzalumi, mugu kawai, bunsuru ɗan bunsura. Ai kafin ta ƙarisa kuwa ya jera mata marika har guda uku, ya ɗaga zai ƙara mata wani, ta yi saurin shigewa jikin shi, ya haɗa ya hankaɗe ta, ta faɗi ƙasa, ya fita ran shi a ɓace ba tare da ya ce komai ba. Tun da masta ya bar gidansu, washe gari kawai ya je ya biza ya koma Najeriya cike da baƙin cikin abin da ta mishi. Yau ne kowa shaida graduation ɗin su Humaira. Farin cikinta ba zai misaltu ba, ta yi bala'in kyau. A haka ta tattaro kowa, taron makaranta ya watse. Dadi ne ya kira Humaira, tana zuwa ya ce, "Jibi insha Allahu za mu koma Najeriya, a can za a yi walimar ki ta gamawa kuma sai ki ga dangi." "To Daɗi, Allah ya rufe asiri." Jidda ta haye bayan tagwaye, kawai sai wasa suke yi a gun Momi. A haka dole ta miƙe da ita a goye. Da daddare tana kwance, babu abin da take tunani sai masta, yadda ya bar gidansu cikin ɓacin rai, ga kuma zagin da ta yi mishi. A yanzu ne take gani rashin dacewar hakan da ta yi mishi. Haka suka gama komai, jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Suna isowa Najeriya suka wuce Kano gidan abbansu. Suna isa sai suka ga Anti Rahama ita da Anti Saudat sun iso, dama Daɗi ya faɗa musu za su dawo. "Oyoyo my sister," Anti Rahama ta rungume Jidda tana jin daɗi, ita ma ta kankame ta. "Okay sister, wato ke kawai ita kaɗai kika sani ko? Wato kin daɗe baki ganni ba, amma ita ƴar uwarki kike yi. Ayya, sorry, sorry mommy, dole mu yi murnar ganin ta man, kin san mun daɗe ba mu ganta ba." Anti Saudat ta faɗi haka tana dariya. "Gaskiya Jidda kin yi kyau, kin iya haihuwa, amma dai yaran nan da babansu suke kama ko?" Dariya Jidda ta yi tare da sun koyar da kanta ƙasa. "Kunya kike ji? To mommy, yaushe yarki ta zama mai kunya kuma?" Anti Rahama ne ta faɗi haka tana dariya. Mommy ma haka ta haka tagwaye na hannun Anti Saudat. "To ni dai kar ku cinye min ya." Ai kuwa Daɗi ne ya faɗi haka yana dariya, kusan mommy na ji da shalelinta. Daga nan suka wuce gida, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Yau ne ya kama walimar Jidda. Momi ta sa an yi mata gyara sai ka ce wata amarya da za a kai ta ɗakin mijinta. Yau ne ta shirya cikin doguwar riga na gown ɗinta, ta yi matuƙar amsar jikinta da kyau. Yadin kalar kofi ne, kofi color, amma head ɗinsa an yi na silba ne. Ta fito cikin takun ƙasaita, ta biyo ta wani lungun da zai sada ta da babban falo, ta ji an rungume ta ta baya. Cikin tsananin tsoro ta riƙe hannun shi da yake ƙoƙarin tusawa a rigar ta. "Please, waye?" A tsorace ta yi magana. Ta juyo suka kalli juna. Daskarewa ta yi saboda mugun kyau da ta yi, mugun kyau da daskarewa ya yi kai saboda mugun kyau da ta yi mishi. Zai kawai ta ya haɗa bakin su wuri ɗaya yana kissing ɗinta. Abin da ya zo mata a bazata ne, bata taɓa tunanin haka ba, kuma bata yi ƙoƙarin hana shi ba saboda ita ma she miss him so much. Haka suka shigala a wurin ɗin, suka jiyar da junansu daɗi, inda ya zuge zip ɗin riganta ya sauke ta tare da ɓalle brassiere ta. Daga nan kuwa da ta ga abin da yake ƙoƙarin yi ya fara rikita ta, a hankali ta ce, "Please ka bari, mutane za su wuce ta nan wurin kuma." Kafin ta ƙarisa ya ɗauke ta sai zuwa ɗakin shi, bai ma san wani ɗaki suka shiga ba. "Ka bari haka dan Allah." "Please master." "No, I just want to see you." Kunya maganar ta bashi bata so ba. Ya matso daidai setin kunnen ta yasa ya hura mata iska tare da lasewa da cewar, "Ina so na san in sa hannuna in ji ya wurin nan yake. Kin san na kwana 2 ban taɓa wurin ba fa. Ki bari kawai na abin da zan yi." Ai kuwa da yake doguwar riga ne ta saka, ba yadda za a yi ka sa hannunka a wurin. "To shikenan, ki ɗaga rigar sama mana." "Ka je gun Amina mana." Nan take ɓata rai, "Na sake ta, na sa kuma an kama babanta. Don haka Ba zai yiwu ba. Kuma an ƙwace komai an mayar ma abbanku. Yana magana yana matsa ƙirjinta. To me yasa ka sake ta? Saboda ban san ta ba, ban san ta ba da abin da nake so a jikin mace, ba ta da komai. To ka jira ta gama girma mana, ai ni ma ban gama ba. Ka san an ce everyone komai zai zo daidai. Haka zalika kuma kamar yadda aka ce everyone zai zo zuwa matakin da ake buƙata na balaga. Wannan magana ba haka yake ba, haka ne mana, amma ai ke kin girma, komai nawa ne kuma ina son shi. Ni fa ba haka ba ne. Ni da na girma ma ai ban taɓa tunanin zan haihu ba. Yadda na ga mutane na shan wahala, ban yarda wani ya kusance ni ba. To gashi kuma kin zo, abin ya zo miki a bazata ko? Kai ɗin ma ka san ai ta ƙarfi kai mini. Da ba don haka ba, ba za ka kusance ni ba. Harara ta galla mishi tare da kaɗa kai, sai gani tai kawai yana cire kaya. Wato ta ƙarfi na miki ko? To bari na sake yi ta ƙarfi tunda halaliya na ne nake taɓawa. Zaro ido ta yi, "Please, kaga akwai jama'a da suke wurin nan, kar ka ƙara kwanciya da ni, kuma fa jira na ake." Bai bi ta kanta ba, maganan da duk take kawai rungumota. Cizo ta fara kawo mishi domin ta ƙwace, amma ina. To bara dai ki je, duk wani abin da za a yi tare za mu yi komai, whether you like it or not. Ya fara wasa da ƙirjinta yana matsa mata kansu tare da tura hannun shi a ƙasanta, inda ta ƙara rungumo shi ta ƙara tura masa komai sosai da sosai, sai kawai suke sauke numfashi. Duk abin da yake mata, ita ma tana mayar mishi da martani. A haka suka gamsu da junansu. Zai sauka ne ta ƙara ƙanƙame shi, inda ta ƙara ƙanƙame shi a jikinta sosai, sai da suka ɗauki tsawon lokaci sannan ta sake shi, inda ya nufi toilet ya yi wanka ya fito. Ita ma ta shiga ta yi wanka. Tana fitowa ta mai da kayanta, inda ta gyara masta ce, "Lallai kan jibi zan kai ki gun momina, tana son ganin ki." Murguɗa mishi baki ta yi tare da cewar, "Ba za ni ba." Kawai ta ji ya matse ƙirjinta da ƙarfi, sai da ta yi ihu tare da cewar, "Wallahi zani zani." Ya sa bakin shi cikin nata yana mata murmushin mugunta tare da cewa, "Good girl." Tana fitowa Anti Rahama ta ce, "Ya na ga kwalliyar ki ta goge?" Mm, eh, dama tana in ina tare da sosa kai. Dariya ta bata. "Je ki abinki." Suna tsaye sai gashi ya zo tare da cewa, "Anti, ina wuni?" "A'a, lafiya lau masta." Kenan dai Humaira, na faɗi daidai? "Eh anti, ka faɗa mana." Suka yi murmushi baki ɗayansu. Da haka aka ci gaba da taro ya watse lafiya. Wannan kenan. A yau dai kan ya kama yau ne ranar da masta zai kai Humaira gidansu. Da kanshi ya zo ya ɗauke ta tare da 'ya'yan shi. Suna cikin tafiya a mota, Jidda na ta ƙiriniya. Ya kamo hannun Jidda tare da manna mata kiss. "Baby, kin yi kyau." Murmushi ya yi, bai ankara ba ya ji tana kissing ɗin shi a lips. Da ƙyar ya tsaida da motar. "Baby, kina so mu faɗi ne? Ni dai baby, a wannan shock ina buƙatar sweet lips ɗin nan." Mamaki ne ya hana shi magana. Gashi Jidda tana jin iskar mota ta yi bacci, su ma tagwaye bacci ya ɗauke su. Bai isar da mamaki ba ya ji bakinta a cikin nashi sosai tare da shafa ƙirjin shi da take yi, tana cire mishi botirar rigan shi, tana matsa kan nipple ɗin shi. Allah sarki, kun ji dai saboda daɗi da santi ne ya sa madadin Humaira ya ce Jidda, yau kuma Jidda ta dawo Humaira. Kai, lallai soyayya ruwan zuma. Ta dage sosai, sai romancing nashi take yi, wadda da ƙyar ya samu ya ƙwaci kanshi daga gare ta. Suna mai da numfashi tare da mai da kansu jikin seat ɗin nan, kujeran seat. Da ƙyar ya saisaita nutsuwar shi da kanshi sannan ya ja mota suka isa gida, daidai lokacin da Humaira kuma take nan wani irin yanayi inda ya kwance ne gaba ɗaya, notinta ya kwance saboda tsabar haɗuwar gidan su masta. Baki ɗaya ta ko'ina sojoji ne a gidan ɗin. Gashi sai da suka shiga gate har guda uku sannan ya sada su da hanyar shiga falon gidan. "Ki fito mana mama, ki fito mana." Humaira ne ta ce saboda ta ga abin da idonta ba zai iya daina kallon shi ba. Sai kawai ta ji ya kama lips ɗinta yana tsotsa, sannan ta dawo hayyacinta. Murmushi ta yi mishi, shi ma ya mayar mata da martanin murmushi.
Tunanin me kike ne, my beauty? Ba komai, kawai son ka ne yake ƙara shiga ta. Kina so na? Da gaske? To me yasa kika ƙi ki yarda mu ji daɗin mu sosai? Ta matso daidai setin kunnen shi tare da cewar, ka bari mutane su ragu mana, saboda na ji Daddy yana faɗa wa Mommy ne su za mu tare. Allah sarki. Wata irin wawayar runguma ya kai mata. Gaskiya beauty, Daddy yana sona sosai. Wallahi yana son ɗan shin nan. Yana buƙatar matar shi nan, shi yasa kika gani. Suka yi dariya, ya ɗauki tagwaye, ita kuma ta riƙe wa Jidda hannu saboda suna isowa ta tashi. A haka suka nufi falon ɗin. Oyoyo my baby, oyoyo my baby. Hajiya ce ta faɗi haka tare da amsar tagwaye. Su Anti Lami suna taya murna. Ya nuna mata Anti Aisha da babban Amini, wai da abban Amina, wadda abban Amina ya cuce ta. Sai kawai dokar da kai Humaira ke yi, domin a lokacin ne a nan ne fa ake yi da ita. Ita ko Jidda kamar ta san su, sai kawai liƙe musu take yi. Baby, tashi ki kawo mana abinci man, ta banka mishi harara. O da matan ita take kawo maka? Daga zuwan ‘yata ne zaka fara bata wahala? Ta ƙara dokar da kai sabida kunya da ta je. Aka kai ta, aka yi ta nan nan da su har Abba ya dawo, shi ma kamar zai mai da jikokin shi ciki yake ji. Wai ke Amina, ba za ki daina sa damuwa a ranki ba ne? Ki dinga cin abinci fa. Wallahi Umma, ba zan iya rayuwa ba tare da masta ba. Ina matuƙar san shi kamar zan mutu. To fa wannan fa ɗaya ɓangaren kenan. Umma, ba zan iya rayuwa babu shi ba, saboda shi na kamu da ciwon zuciya mai tsanani. Kawai ta fashe da kuka. Umma, Daddy, Daddy, Daddy ya cuce mu. Me yasa ya cuci Momi Aisha? Kuka take yi kamar ranta zai fita, ga numfashinta da ya fara fita da sauri-sauri. Nan suka ɗauke ta suka yi asibiti da ita, a emergency aka shige da ita. Ya aka tsaya. Kuka kawai Umma ke yi. Dr. Ahmad ne a kanta, ya kira masta ya faɗa mishi, da yake ya san da cewar matan shi ce a da. Ya kira Anti Aisha ya faɗa mata. Humaira na ji ta fara kuka, don ita tana da zuciyar imani da tausayi. Ko yaya ba ta so ta ga wani yana cikin damuwa, ba ta buƙatar ɗan adam yana cikin damuwa. In dai tana da halin taimako, za ta taimaka masa. Allah sarki Humaira, baiwar Allah. Ita ko Fati sai kuka take yi jin an ce ‘yar uwarta ba ta da lafiya, tana kuka har suka isa asibiti. Suna shiga falo su Humaira, sunan Humaira take kira da masta, da gudu Humaira ta ƙarisa gunta tare da rungume ta tana kuka. Ki yafe mini Humaira, ki yafe mini Humaira, na san na cutar da ke, kai ma ka yafe min masta. Na san na cutar da ku, zan mutu da sanka a raina. Shi kenan. Shi kanshi masta sai da ya tausaya mata, domin jikin shi ya yi mugun sanyi. Ba dan ba zai iya zubar da hawaye ba saboda tausayin Amina. Anti Fatima rungume ta ta yi, kuka take, ta ce, ku daina kuka saboda ni.